Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 40 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Amira ce ta zo ta zauna a gefen shi. Anas ne ya kalle ta ya ce, "Ashe kin zama amaryar Nas?" Ta kalle shi ta murmushi tare da sunkuyar da kai alamar kunya. Shi ma murmushin ya har tana jin sautin shi. Ina yi wa Allah godiya da ya mallaka miki a matsayin matata, sannan ina alfahari da samun mami matsayin uwa a gare ni. Amira, ki alkhairi ce a gare ni, samun ki wani jigo ne na yayewar bakin ciki da damuwa. Kar ki ɗauka san da nake yi miki a matsayin wasa. Akwai buƙatar ki raba zuciyarki da kokonto ko shakku akan haka. Insha Allah idan lokaci ya bani dama zan tabbatar miki da hakan. Ka san muryar ka fa tana fita da ƙarfi. Kar ka bari wani ya ji ka a waje, saboda ni kaɗai ya dace na ji wannan daddaɗin bayanin naka. Kuma kai da baka da lafiya kamata ya ka kwanta. To na yi shiru matar na sai ce yana mai kama bakinsa da hannu, sai hakan ya bata dariya. Ta murmushi har haƙoranta na fitowa. Shi ma murmushin ne sai ya gyara kwanciyarsa, zuciyarsa cike da tsantsan farin ciki. Ana sai da ya kwana 4 kafin aka sallame shi, ya warke garau babu sauran matsala. Gidan mami suka wuce, ta ware mishi ɗaki a falon su, duk da ba komai a ciki sai katifa, amma bai nuna wata damuwa ba dan ya san mami ta yi mishi komai a rayuwa. Anas ya wanka ya fito ya samu sabon ƙananan kaya a saman katifarsa wanda mami ce ta siyo mishi. Ya sanya ya kwanta dan ya huta. Ba jima Amira ta kawo mishi abinci. Ta fita ya ci ya koshi sannan ya kwanta, haka bacci ya ɗauke shi. Bayan sallar isha'i sun kasance a falo baki ɗaya, mami tana kan kujera, su kuma suna ƙasan kafet. Ta yi musu nasiha sosai akan rayuwa da kuma zamantakewar aure. Sannan ta ɗora da cewa gobe idan Allah ya kai mu Lahadi, na san abban ka yana gida, to za ku koma gida ku same su. Sai dai dole sai kun yi haƙuri kun toshe kunnen ku akan irin faɗan da za ku sha, musamman ki Amira wacce na san sun kullace ki. Don haka duk hukuncin da suka ɗauka akan ku, in dai bai saba wa shari'a ba, kar ku ce komai, ku yi haƙuri. Wata rana sai labari. Sannan ana za abin da za ka yi ka tabbatar da sanin Amira zuwa yanzu, kar ka yi da ka sha wani ruwa ko drink wanda ba ɓangaren kakarku yake ba. Ka yi taka tsantsan sosai, Allah ya muku albarka. Mun gode mami, kuma insha Allah za mu kiyaye. Cewar Anas cikin magana kurame. Amira ma ta ce za su yi taka tsantsan sosai. Anas ya musu sai da safe ya wuce ɗakinsa, su ma suka kashe kayan kallo suka wuce ɗaki. Suka kwanta da wuri saboda su rage gajiya asibiti da suka kwaso. Da safe kamar yadda mami ta ce suna karya suka yi sallama da ita wajen ƙarfe 8:30 na safe suka wuce gidan su Anas. Napep suka tare ya kai su har ƙofar gida ya sauke su, suka sallame shi ya wuce. Anas gaban sai faɗuwa yake saboda fargaba abin da za su tada a ciki. Dan ya san duk suna fushi da shi, haka ita ma Amira ta shiga zulum ya suka isa bakin gate. Anas ya buga, mai gadi ya buɗe mu suka shiga, sannan suka gaisa suka wuce ɓangaren su. Suna tura ƙofar da sallama sai kallo ya dawo kansu. Momi da Abba suna zaune a falo, sai Nabil da ke zaune kafet yana ƙirga kuɗi wanda Abba ya sa shi saboda zai kai su banki. Bishira tana gidan Hajja mama tun jiya Momi ta aike ta sai ta kwana a can. Lima kuma ta tafi hadda. Momi da Abba ne suka bi su da kallo, ba su ce musu komai ba sai da suka shigo ciki. Suka yi wa kansu mazauni a kafet. Nabil kuwa kallon arziki bai yi musu ba. Anas da Amira ne suka haɗa baki wajen gaishe su amma ba su amsa ba. Sai Momi ce ta ɗora da cewa me ya dawo da ku? Ke Amira, me yasa baki kai shi can gidanku ba sai ku ci gaba da zama a can? Wato ke ga ki cikakkiyar iska har kin samu ƙarfin gwiwa da zaki sauyawa Anas asibiti ko? To wallahi ki sani ba a gidan nan ba, sai dai ki koma can wajen uwarki. Kai kuma an ka ci kaɗan halaka rabu da wannan mara kunyar yarinya. Domin kuwa ba za ka ci gaba da zama da ita ba. Tabbas dole ya zaɓa ko mu ko ita. A da ina son auren ku, amma abin da ya faru ya tabbatar min da wannan yarinyar ba ya ƙwarai bace. Dan haka Anas, ni mahaifinka na ce ka sake ta, in kuma ka ki to ka sani sai dai ka bar min gidana, kuma duk wani abu da na mallaka maka na ƙwace su, ka je duniya ta koya maka hankali. Cewar Abba fuska a daure. Anas ne ya dago a gigice yana kallon sa, hankalin shi ya matuƙar tashi. Amira ma ta tsorata da hukuncin Abban. Momi kuwa wani irin farin ciki ne ya ziyarce ta, ba ta yi zaton famfon da ta yi wa Abban ba ya yi tasiri har haka a zuciyarsa. Nabil ma farin ciki ya da hukuncin Abban, sai dai ba su nuna hakan akan fuskarsu ba. Anas ne ya kasa cewa komai sai zancen zuci da ya soma. Shi dai ya san har ga Allah ba zai iya rabuwa da Amira ba, don haka zai bar gidan kawai ya nema a kansa mafita, ko kila nan gaba Abban zai sako.
Momi ce ta kashe shirin da cewa, "Ka yi shiru baka ce komai ba Anas, ka dai ji irin hukuncin da abban ku yanke, zaɓi ya rage naka." Anas ne ya ɗago idonsa cike da hawa yana kallon Momi wacce yake cike da tsantsar mamakin ta. Maimakon ta ba ta haƙuri sai ƙara iza wutar take yi. Zuwa yanzu ya san Momi ba ta ƙaunar shi, ya san lalle ya rasa mahaifiya. Sai ya miƙe jiki a sabulu ya kalla Amira take zaune, ta ɗago kai suka haɗa ido. Hawaye ya soma kwaranya a kuncinta. Anas ne ya ce cikin sanyin murya, "Tashi mu tafi." Amira ta girgiza masa kai alamar a'a. Cikin kuka ta ce, "Ka rabu da ni, ka zauna cikin halinka, bana so na shiga tsakaninka da su." Amira, babu biyayya ga abokin halitta wajen sabawa mahalicci. In har na rabu da ke akan wannan dalilin, to hakika na sabawa Allah. Na haka na yarda da kaddara, don abin da ya same ni daga Allah ne. Na zaɓi zama da ke wanda nake fatan sai mutuwa. Tashi mu tafi kawai. Amira ta miƙe cikin ƙarfin gwiwa domin maganarsa ta ƙara mata karsashi. Ya kama hannunta suka yi hanyar fita daga falon. Ran abban ne ya ƙara ɓaci sosai tare da mamakin sauyawa Anas akan yanda ya kasa yi mashi biyayya. Ya buɗe murya cikin ƙunar zuciya ce, "Ka ajiye min duk wani abin da na mallaka maka. Ko ka siya da kuɗinka da na baka, na yafe wa duniya, kai ta ishe ka riga da wando." Anas ne ya jiyo yana kallon abinsa wanda ya sauya masa lokaci guda. Sai ya danne damuwarsa ya kirkiro murmushi. "Babu komai a tare da ni, ta wayata tana ɗaki na, domin da za a kai na asibiti bana cin hankali na. Kayan da na cire ne kaɗai a hannuna, kuma su ma zan dawo da su insha Allah. Domin kuwa duk wani abu da nake da su duk da kuɗin ka na siya. Na gode Abba, Allah ya ƙara girma da arziki mai amfani." Yana gama faɗa hakan ya juya suka fice daga falon. Momi tana jan guntun tsaki. Sharrin shaye-shaye kenan, a ce Anas da na sani mai tsananin biyayya shine yake maida maka da magana irin haka. Ai da gani ka san baya cikin hankalinsa. Rabu da shi, kansa ya cuta, kuma ina nan ina jiran sa, na san zai dawo bayan duniya ta koya mishi hankali. Allah ya shirya, cewar Momi, suka amsa da amin. Sannan Abu ya bawa Nabil saƙon ya wuce da su banki. Sai ya bar Momi a falo ya shiga ɗaki ya kwanta saboda zuciyarsa ta yi mishi nauyi. Baya jin daɗin ta. Lamarin Anas ya tsaya masa a rai, gani yake kamar an sauya masa shi. Hukuncin da ya yanke masa bai yi zaton zai ki sakin Amira ba ko ya ce zai tafi ya bar gidan. Amma sai ya zaɓi rabuwa da su, hakan ya yi matuƙar yi mishi zafi. Sai ya ƙara yin fushi sosai da shi fiye da da. A haka bacci ya ɗauke shi cike da kuncin zuciya. Momi da ya duniya sabuwa yau sun rabu da alaƙaƙai, domin kuwa ita abin da ya faru ya mata daɗi. Ta tabbatar yanzu Nabil shine zai zama a matsayin Anas wajen Abba. Haka shi ma Nabil da farin ciki ya bar gidan tare da hango kansa matsayin Anas har Abba ya mallaka masa rabin dukiyarsa. Da abin da ya faru Kakus ba ta da labari, balle kuma na da take ɓangaren ta. Momi ta yi farin ciki da su Bishira ba sa nan, don haka ta ja bakinta ta yi shiru tare da gargaɗin Nabil akan yayi shiru da magana kai ya bari Kakus ta ji labari. Dan in har ta ji, to ko da kanta za ta dawo da Anas cikin gidan. Sai Amira gidan Mami suka koma suka sanar da ita da abin da ya faru. Mami ta ce su share waje su ci gaba da zama a nan. Sannan su dage da addu'a, insha Allah komai zai yi daidai. In ya so Anas su riƙa fita shago da shi kafin nan gaba ta sama mishi sana'ar da zai fara. Ita kuma ta ci gaba da zuwa makarantarta. Suka yi na'am da bayanin ta tare da mata godiya. A ranar gabaki ɗayansu haka suka yi ni cikin tunani da damuwa. Bayan kwana biyu abban Amira yana rashin lafiya wanda yana kwance a asibiti. Kafarsa inda yake fidda ruwa ta rure sosai. Ya zama babban ciwo wanda har ya mamaye kafarsa gabaki ɗaya, alamar ta riɓe. Har ana magana cire mishi kafar daga idon sawunsa. Na in ba haka ba zai riƙa cin jikinsa. Hakan ba ƙaramin tada hankalin su ba bai ba, wanda har sai da ya kira Mami da kansa ya ce ta zo ta duba jikin abban. Dan gabaki ɗaya sai sun batu da kiran sunanta da na Amira yake yi. Hakan yasa dole suka shirya ranar Juma'a suka tafi Kano har da Anas. Su uku. Ko da suka isa sun tadda shi an shiga da shi ɗakin da za a cire mishi kafar. Haka suka tsaya zaman jira a fito da shi. Siya Aminu sai bata labarin yadda yake ambatan sunanta. Mami bata wanda ba domin har gobe mikin da ya mata yana cikin zuciyarta. Gani take ma haƙƙinsu ne ya kama shi, amma saboda yadda ta ga uwan suna da damuwa da lamarin ya sanya ita ma ta nuna jimaminta. Bayan an fito da shi an hana kowa shiga ɗakinsa sai mutum ɗaya, Yaya Aminu. Dan ko da ya farka ya sanar da su, hakan ya sa baba ya ce duk su koma gida, in ya farka sai Aminu ya sanar da su sai su dawo. Tafiya su gida da awa guda da minti 20 Abu ya farka. Likita ya zo ya duba shi, suka ga komai normal, suka ɗora shi bisa wani magani wanda shi zai taimaka dungulmin kafarsa ya warke gabaki ɗaya. Bayan likita ya fita ba yake tambayar Amina akan mami sun zo, Ya tabbatar masa da zuwansu. Sai ya shiga roƙonsa akan ya kira sa, akwai abin da yake so ya faɗa mata. Aminu ne ya kira baba ya faɗa mishi, nan da nan suka kamo hanya kusan duk manyan gidan. Suna isowa suka shiga ciki, duk suka tsaya suna kallon irin jarabawar da ta faɗa masa cike da jimami. Abu ne ya so bin su da kallo har ya sauke su kan mami, sai ya yunkura zai tashi. Aminu ya tare shi yana cewa ka yi hankali fa, kar ka maido da aiki ba tunda ba a daɗe da aikin ba. Aminu, me ya saura kuma? Ai na riga na nakasa, ban da sauran amfani. Zunubin da nake ɗauke da shi yafi wannan ciwon. Khadija, dan Allah ki matso kusa da ni na nemi yafiyarki, domin ta hakan ne zan samu sassaucin halin da nake ciki. Saboda hakkinki ba zai taɓa bari na ba sai kin yafe min. Mami bata ce komai ba, ta matso kusa kaɗan daga gadon ta tsaya ta masa sani da jiki. Abai dago idon sa ya kalle ta, hawaye yana sauka a kuncinsa. Ya soma da cewa, Khadija, bayan na lalata rayuwar ƴar mu, ni ne na raba ki da mu gabaki ɗaya ta yanda ba za ki ƙara wayo mu ba. Duk dan asiri na ya rufu. Shi yasa kika ɗauki tsawon lokaci baki da nan ba, sai da asirin da na yi miki ya karye kafin kika dawo gare mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk mutanen ɗakin suka ambata, mami kuwa kanta ne mugun ɗaurewa da maganarsa. Shi yasa ta matsa jikin gadon ta ce, Awwal, ban fahimci maganar ka ba, ko za ka yi bayanin ta yadda zan gane, saboda kaina ya kulle. Abana ya fashe da kuka, suma ba su labarin duk asirin da ya mata wanda ya sa bata da gida ba har na tsawon lokaci. Da ya kai ƙarshe a zancensa sai ya ci gaba da cewa, dan Allah ba dan halina ba ki yafe min abin da ne miki. Na san baki cancanci haka ba saboda ke ce macen da ta zauna da ni tsakani da Allah. Sabanin Bilkisu da take zaman da ni don kuɗi na, wanda a yanzu haka ta guje ni saboda larurar da nake ɗauke da ita. Hatta takura na sake ta. Na san kaddara ce ke bibiye da mu, sannan da alhakin abin da na aikata miki. Amira, ke ma ki yafe min, kin ji? Na san na miki taban da har abada ba zai gogo ba. Ni na san tawa na nakasa ne, shi yasa na buƙaci da na fallasa wannan ƙazamin tabo da na aikata a kaina. Baba, ku yafe min, wallahi sharrin shedan ne. Salati kawai sai nake yi, duk sun kasa magana. Mami ko wani mugun kullutun abu ne ya tsaya mata a makoshi wanda ya kasa wucewa. Da za ta samu halin yin kuka tabbas da za ta samu rangwame daga yadda take ji. Cikin zafin nama ta kamo hannun Amira suka yi waje da sauri. Anas ne ya bi bayan su domin shi ma abin da ya ji ya taba shi sosai. Suna fita mami ta zauna a mazaunin direba, Amira a gefen ta, Anas kuma ya zauna a baya. Mami ta tada mota suka kamo hanyar Kaduna. Babu wanda ya tunanin tafiya za su yi, shi yasa ba su biyo bayan su ba. Haka take tuƙi tana ajiyar zuciya, ga gumi sai saukan mata yake a gefen fuskarta. Hakan ya nuna tabbas ciwon zuciyarta ya tashi. Anas ne ya buɗe murya da ƙarfi ya ce ta tsaya ta yi fakin, shi ya ci gaba da tuƙa su. Tunda ya fahimci Kaduna take so su koma. Gani yadda suka baro cikin garin Kano. Ba musu ta yi fakin ta da mazaunin baya ta kwanta, Amira ce mata sannu dan ta fahimci ciwon ta ya tashi. Anas ne ya zauna mazaunin direba ya tada mota suka wuce. Ba jimawa wayar mami ta soma kara, Amira ta daga da yake ta ajiye wayar gefen aljihun motar. Ya Aminu ne ya ce, Khadija, ina kuka tafi ne? Mun fito ba mu gan ku ba. Amira ce ta ce mami tana kwance a bayan su, jikinta ya motsa, kuma yanzu haka mun kama hanyar Kaduna za mu koma. Wani irin abu ne haka za ku tafi cikin wannan rintsin? Mami ce ta buƙaci da mu tafi. Ina take? Ba ni ita mu yi magana. Amira ta juyo ta ga idon mami a rufe, sai ta ce masa tana bacci. Bai sake cewa komai ba sai ya kashe kiran ya juya yana yi wasu baba bayani. Baba ya ce su rabu da ita, in hankalinta ya dawo jikinta za su yi magana. Don kuwa Awwal ya yi babban laifin da ba za ta jure ganinsa ba. Ko shi ma dauriya ce ya yi saboda zumunci, amma ya ji zafin abin da ya yi. Ta yanda ya raba su da ita saboda son zuciya. Haka dai suka yi ta maganar, kowanne yana tofa albarkacin bakin shi. Duk da Awwal din ya bata musu rai, amma dole suka yi uzuri, suka yafe mashi. Ba su yarda sun sanar da shi tafiyar su mami ba saboda kar hakan ya ja masa wata matsala. Domin tun fitar su mami ya gigice, sai surutu yake yana kukan nadama. A Kaduna sai yamma su mami suka isa Kaduna saboda sun samu gosulo a hanya. Amira ta ce wa Anas ya wuce da su asibiti, da ta Hindu sai ta duba mami. Haka suka wuce can din, sun yi sa'ar samun ta, ta duba jikin mami ta rubuta mata magunguna. Anas ne ya je famasi din asibitin ya karɓo mata maganin da Dr. Hindun ta rubuta mata. A gurguje mami ta sanar da Hindu hukuncin da sabon Anas suka yanke. Ta ji manta lamarin sosai, daga bisani ta musu addu'ar warwarewar matsalar cikin gaggawa. Haka suka yi sallama suka dawo gida ga baki ɗayansu. Wanka suka fara yi domin rage gajiyarsu. Daga bisani mami ta ba Anas kuɗi Ya je ya musu takawai na abinci dan ba su ci komai ba da suka je gidan. Sannan suka yi sallama da su ba mai gadi akan za su kwana 2 kafin su dawo. Shi yasa ba su tadda abincin ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.